Kira ga masu hannu da shuni da su zo su taimaka wa iyalansu don sun zama marayu. Allah Ubangiji ya ji kansu, kuma Allah ya sa sun huta, kuma su da suka, duk wanda ya taimaka ma wannan ambaliya ta wuta, wannan lada ne da nan da can duka. Allah Ubangiji ya taɓa zuciyarsu su zo su taimaki marayu. Kuma daga ƙarshe ina jan hankalin al'umma a yi hattara da irin waɗannan. In wani abu ya faru irin wannan, har direba ya kwance kan mota ya gudu da shi da kwandaktan shi sun tafi, saboda sun san irin hadarurrukan da yake kan maganan idan tanka ya faɗi. Saboda haka su guji zuwa kusa irin wannan. Wani abu ya faru irin wannan, Allah ma ya kiyaye kar ya faru. In kuma ta faru, lallai su bar gari ne, su dinga gudun barin gari ne. Ina jan hankalin sauran al'umma, Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya tsare, kuma Allah ya kiyaye na gaba.
Ta Fatima Muhammad Gwani, shugabar gidauniyar inganta rayuwar al'umma tun daga matakin karkara tare da kishin inganta rayuwar almajirai. Al'ummar jihar Jigawa sun yi gagarumin rashin sama da mutum 100 yayin da wasu ke kwance a asibiti sakamakon ibtila'in haɗarin tanka. A wani saƙo gidauniya ke da shi na ta'aziyya?
To, assalamu alaikum jama'a. Sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da abin da ya sami al'ummarmu na jihar Jigawa. Zan mika ta'aziyya ta zuwa mai girma gwamna da sarkin Ringim, mai martaba sarkin Ringim da kuma mai martaba sarkin Dutse da sauran sanatoci da House of Reps, 'yan majalisa da dukkanin al'umman jihar Jigawa. Ina mika ta'aziyya a madadin ƙungiya ta Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative. Mun yi rashi. Ai wannan rashi ba ta Najeriya, ta Najeriya gaba ɗaya, ba ta jihar Jigawa ba, dan mutanen jihar, wannan rashi ba ta jihar Jigawa ba ne, ta Najeriya ce baki ɗaya. Wannan itila'i ta ambaliya ta wuta da ya zo ya babbake mutane, wannan abun mun samu kaɗuwa da muka samu labari. Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa can tafi musu nan. Allah kuma ya ji kansu, kuma Allah ya bada dangana, Allah ya bada haƙuri.
Kawo yanzu gwamnatin jihar Kano ta ba da tallafi na naira miliyan 100 domin a taimaka ma iyalansu. Akwai kira da kike da shi wajen ganin al'ummar Najeriya sun ba da nasu gudunmawa domin tallafa ma iyalan waɗanda suka rasu?
To, ina kira ga 'yan Najeriya, wannan itila'i ne ya faru kuma mutane sun tafi ta hanya farki a ce sun yi shahada. To, Allah ya ji kansu. Kuma abin da nake kira ga masu hannu da shuni da su zo su taimaka wa iyalansu don sun zama marayu. Allah Ubangiji ya ji kansu, kuma Allah ya sa sun huta, kuma su da suka, duk wanda ya taimaka ma wannan ambaliya ta wuta, wannan lada ne da nan da can duka. Allah Ubangiji ya taɓa zuciyarsu su zo su taimaki marayu. Kuma daga ƙarshe ina jan hankalin al'umma a yi hattara da irin waɗannan. In wani abu ya faru irin wannan, har direba ya kwance kan mota ya gudu da shi da kwandaktan shi sun tafi, saboda sun san irin hadarurrukan da yake kan maganan idan tanka ya faɗi. Saboda haka su guji zuwa kusa irin wannan. Wani abu ya faru irin wannan, Allah ma ya kiyaye kar ya faru. In kuma ta faru, lallai su bar gari ne, su dinga gudun barin gari ne. Ina jan hankalin sauran al'umma, Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya tsare, kuma Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare wayanda ya zama hanyar su, Allah ya ji kansu, kuma waɗanda suke kwance fa a asibiti su kuma Allah ya fushe su, Allah kuma ya ba su lafiya su zo su shiga cikin mutane. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.